Alhamdulillah. Muna fata Ubangiji Subhanahu wata'ala ya saka wa malam da alkhairi a cikin wannan muhadara qayyima da ya yi bayani akan tarbiyya. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sanya masa a cikin mizani. Malam ƙwarai ya yi ƙoƙari ya taɓa ɓangarori da dama wanda suka shafi tarbiyya ta matasa. A ‘yan uwa, idan an ce tarbiyya, tarbiyya ba wani abu ba ne ba, shine rainan mutum musulmi. Shine ma'anar tarbiyya. Rainan mutum musulmi lafiyayye a cikakke a ɓangarorinsa mabambanta. Wannan shine ma'anar tarbiyya. Samar da mutum lafiyayye musulmi a ɓangarorinsa mabambanta, ɓangaren lafiyarsa, ɓangaren aƙidarsa, ɓangaren hankalinsa. Wannan gabaki ɗaya shine. Da haka in muka kalli ma'anar tarbiyya, ta yi kama da ma'anar noma, manomi. Manomi da yake shuka yabanya, ya ci gaba da bibiyarta, yana cire mata ƙaya. In an ga ƙwari suna ci, a nemo magani a fesa, a je da safe, a je da yamma, ba don komai ba saboda a samu amfani mai kyau. To ni ɓangaren da nake so in ɗan yi tsokaci a kai, yaya kuke ganin manomin da bai iya noma ba, ko manomin da ba shi da ilimin noma, ya kuke ganin amfaninsa zai kasance? Lallai amfaninsa ba zai kyau ba. Da haka ɓangaren da nake so in ɗan yi ishara a kai shine, kai da kake yin tarbiyya, ya kamata a ce ka samu wasu siffofi da za su taimaka maka gurin wannan aiki na tarbiyya a matsayinka na mai tarbiyya. A matsayinka na mai tarbiyyar yara, ko a matsayinka na mai malami mai tarbiyyar ɗalibai a makaranta, ko a matsayinka na limami mai tarbiyyar mutane a masallaci. Akwai wasu siffofi da zan ɗan yi tsokaci a kansu, waɗanda ya kamata a ce kai mai tarbiyyar ka siffanta da su, waɗanda insha Allahu ta'ala za su taimaka maka, za su wuce maka gaba wurin aiki na wajen wannan aiki na tarbiyya. Abu na farko shine ilimi. Ya kamata a ce mai tarbiyya wanda ya jimuri, kai a matsayinka na uba, a ce kana da daidai gwargwadon ilimi na addini wanda alal aƙalla za ka iya ɗora yaranka akan abin da yake daidai da kuma akan abin da yake ba daidai ba. Sau da yawa in muka kalli rayuwarmu a cikin al'umma, za mu ga mafiya yawan yaran da tarbiyyarsu ta fi lalacewa, wasu za ka ga akwai ƙarancin ilimi na iyayen, ko rashin damuwa da addini daga ɓangaren iyaye yana bayuwa gurin samun lalacewar tarbiyya ta yara. Abu na biyu shine amana. Kai mai tarbiyya ya zamo kana da amana. Duka abin da za ka yi ya zamo kai kanka ka riƙe amana ta wannan tarbiyya. Kada, kamar yadda malam yake ba mu labari, ya buga mana misali da gidansa, Ubangiji Subhanahu wataala ya tsare mai tarbiyyar yara. Yake ba mu labarin yadda ya tashi yara da asuba suka tafi masallaci. To kai uba ka zama babban misali, ya zamo ka jajirce gurin amanar duk abin da Allah ya umarce ka a zahiri da baɗini, ka riƙe, sai ka zama babban misali ga 'ya'yanka. Kada ya zamanto cewa ana yin sallah 'ya'yanka suna kallon ka a waje, kana zaune kana hira, ba za ka tashi ka je masallaci ba. Ya kake tunanin 'ya'yanka za su zama? Ka zama mai amana. Amanan nan tana nufin ka zama mai bin shari'ar Allah a zahiri da a ɓoye. Kai ma sai Ubangiji Subhanahu wataala sai ya tsare ma naka zurriyar, ya kuma dafa maka gurin tarbiyyarsu. Siffa ta uku, siffa ta farko ilimi, ta biyu amana, siffa ta uku quwwa. Wato ya kamata a ce shi mai tarbiyyar nan ya zama yana da ƙarfi. Wannan tarbiyyar ta ƙunshi ƙarfi na jiki, da ƙarfi na halayya, da ƙarfi na ɗan abun kashewa. Shi yasa Ubangiji Subhanahu wataala da ya tashi yin magana akan Fifita wadda Allah ya yi wa maza, sai ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba, sai ce wa bima anfaqu min amwalihim, da abin da suka ciyar daga dukiyarsu. Ya zamanto cewa ka zamo jajirtacce mai ƙoƙarin neman halaliya don ka taimaka wa 'ya'yanka. In aka samu uba mara zuciya, sau da yawa tarbiyyar yara tana lalacewa. Ya zamo uba ya sakankance abincin gidansa a hannun matarsa yake, ita take ci da gidan, ita take sha da gidan, kai yara ma ita take kai su makaranta. To ta yaya za a samu tarbiyya? In ka zo buji buji, me yasa yara ba su je makaranta ba? Ya Halima bata fita ta je makaranta ba? In ta fita me, in ta je makaranta me za mu ci? Sai ku ga uba ba shi da amsa saboda bai kawo ba. Sai ku ga in kuka kula kuka kalli yanayin zamantakewa al'umman mu, za ku ga mafi yawan gidan da yaran gidan maza suke zama 'yan shaye-shaye, yaran gidan mata suke shiga wani layi daban, za ka ga sau da yawa iyayensu ne mata suke riƙe da gidan ta hanyar talla da yaran suke zuwa su yi, shi uban baya iya yin komai. Don haka wannan kuwa tana taimakawa namiji gurin gudanar da gida da kuma tsayawa akan tarbiyyar iyalinsa. Abu na huɗu shine adalci. Yana daga cikin siffofin da ya kamata kai a matsayinka na mai tarbiyya ka siffanta da su, ka zama mai adalci a gidanka, mai adalci tsakanin 'ya'yanka, gurin suturarsu, gurin abincinsu, gurin makarantarsu, da su kansu mata. Adalci shine aje komai a mahallinsa. Ba mu da musawa. A kullum Turawa suna yin kira akan musawa, daidaito. Babu daidaito a musulunci. Abinda musulunci ya zo shine adalci. Kana da yara, ɗaya ɗan shekara 15, ɗaya ɗan shekara 3, za ka yi musu ɗinkin sallah. Kaga daidaito shine ka ba kowa yadi ɗaiɗai ko yadi biyu, ko ka siyo yadi 10 ka ce wannan biyar wannan biyar, babu adalci. Wannan shine daidaito, abin da Turawa kullum suke babatu kenan akai. Musulunci adalci ya zo da shi, wanda yake buƙatar yadi 4 a bashi yadi 4, wanda yake buƙatar yadi 1 a bashi yadi 1. In an dafa abinci, wanda yake buƙatar a cika masa kwano a cika masa kwano, wanda yake buƙatar a bashi ɗan kaɗan a bashi ɗan kaɗan. Wannan shine abin da musulunci ya zo da su. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune, sai ya ga wani mutum ‘'ya'yansa guda biyu sun zo, sai ya ɗauki ɗaya sai ya ɗora a cinya, ɗayan kuma sai ya zo ya zauna a gefe. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba za ka yi musu adalci ba? Ba za ka yi adalci tsakaninsu ba? Har gurin ɗorawa a cinya da gurin nuna soyayya, addinin musulunci ya nuna mana cewa akwai adalci. Wata rana wani ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alaihi ya ce, ya manzon Allah, ina so ka shaida cewa na yi wa ɗaya daga cikin ‘'ya'yana kyauta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alaihi ya ce, au shahid ghairi, ka je wani na ya shaida, fa inni la ushhadu ala jur, ba na yin shaida akan zalunci. Dan haka adalci shine tushen tarbiyya. Duk inda ka zamo baka da adalci a gidanka, zaka samu tawaye a gurin matanka, sannan kuma wallahi zaka samu tawaye a gurin 'ya'yanka. Saboda 'ya'ya da kake ganin su ƙanana, da abin da ake suna fahimta, kuma da sun girma wannan abin yana cikin zuciyarsu. Abu na biyar shine dagewa. Dage wannan jajircewa, ai ta yi, ai ta yi, bakin rai bakin fama, bakin rai bakin fama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa cewa alzimu auladakum, ku lazumci 'ya'yanku, wa ahsinu adabahum, ku kyautata yi musu tarbiyya. Cikin jajircewan nan akwai addu'a. Kullum mutum ya dinga yin addu'a, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya shirye su, kuma mutum ya kiyaye musu mummunan addu'a. Da addu'a da zaka wa 'ya'yanka ya zamanto addu'a ce mai kyau. Allah ya muku albarka, ɗan albarka, me yasa kai kaza kai kaza, kai ya zamo akwai tsinuwa, akwai zagi, akwai mummunar lamari a bakinka. Kullum na zo kan wannan gaba sai na ba da labarin wani malaminmu da yake koyar da mu a Sudan. Shi gaba ɗaya in ya fushi cewa zai barakallahu fika, ukhruj barakallahu fik. Gaba ɗaya fushinsa in ka je ya ce barakallahu fika, to ya riga ya me? Ya riga ya fusata. Barakallahu fika shine Allah ya mai albarka. In zai kore kamar ukhruj barakallahu fik, ukhruj barak, to fushinka ya zama haka. Dan albarka ya zamo ko ɓacin ran naka ya zamo kyakkyawan magana ce zaka faɗa, wannan tana taimakawa. Abu na shida shine jajircewa, mutum ya dage.
Wani daga cikin magabata yana cewa ka jajirce, ka dage wurin tarbiyyar 'ya'yanka, domin in ka shagwaba su ba lalle ba ne su ba da abin da ake so. Abu na bakwai daga cikin siffofin mai tarbiyya shine nagarta, kai ka zamo nagari a kanka. In muka koma cikin Alƙur'ani, cikin Suratul Kahfi, za mu ga yadda Ubangiji Subhanahu wataala yake ba mu labarin waɗannan yaran guda biyu, wanda ya ce wa kana abuhuma saliha, babansu ya kasance nagari ne. Abu na ƙarshe shine gaskiya, ka zamo mai gaskiya, kar ka zamanto mai ƙarya. In ka zamo kana gilla ƙarya a gaban 'ya'yanka, ya kake tsammanin za su tashi? Da abin da za ka yi, kai ka zamo mai gaskiya a kanka, ka zamo mai riƙon amana, ka zamo babban misali ga 'ya'yanka. Waɗannan siffofi guda takwas su ne ya kamata a ce a shi mai tarbiyya, kai mai noma, ka yi amfani da su gurin noma gonarka, ko za ta baka yabanya mai amfani. Na ga malam ya taso, amma sai na ƙara maimaitawa. Abu na farko, ilimi. Abu na biyu, amana. Abu na uku, ƙarfi. Abu na huɗu, adalci. Abu na biyar, jajircewa, kulawa. Abu na biyar, jajircewa. Abu na bakwai, nagarta. Abu na takwas, gaskiya. Ubangiji Subhanahu wataala ya ba mu ikon yin tarbiyyar 'ya'yanmu da kuma ɗora su akan abin da yake daidai. Ubangiji Subhanahu wataala ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Waɗannan fitintunu da kullum muke farkawa muke tashi da su, Ubangiji Subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen su. Ubangiji Subhanahu wataala ya tsare mana imanin mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.